Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Mata Mu Tattauna da ke zuwa muku daga nan AMB TV. Shirin Mata Mu Tattauna shiri ne da ke haskaka rawar da mata ke takawa domin gina iyali da ma rayuwar al'umma baki ɗaya. Sunana Aisha Adamu, ni ce zan ja ragamar shirin, da fatan za ku gyara zama domin jin yadda shirin zai kaya. A yau za mu tattauna ne akan muhimmin batu da ya shafi rayuwar iyali da al'umma baki ɗaya, wato tarbiyya. Tarbiyya ita ce gishirin rayuwa, ita ce ke koya wa yaro girmama manya, tausayi, gaskiya da riƙon amana. Hakan ya sa na gayyato muku babbar baƙuwarmu, wato uwa kuma malama, amira kuma ƙungiyar IMWAN, wato Hajiya Asma'u Aliyu, inda za mu tattauna da ita a daidai wannan lokacin. Malama, barkanki da shigowa cikin shirinmu.
Barka dai, Malama Aisha.
To malama, kin ji dai shimfiɗan shirin kuma kin ji abin da muke son mu tattauna, wato tarbiyya.
Masha Allah.
To da farko dai za mu so mu san menene ma ita kanta tarbiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, idan muka ce tarbiyya, abin da ake nufi a Musulunci shine abu ne wanda ake buƙata lallai a matsayin iyaye su ba ma 'ya'yansu, shine su lura da su, su ba su kulawa, su nuna musu yadda rayuwansu zai kasance a ta fannin yadda tsari ga yadda Ƙur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar. To da wannan yaro zai tashi da wannan yanayin ɗabi'unsa, a kulawa da ilimin shi, da yadda za a ba shi kyakkyawan ɗabi'a, yadda rayuwansa zai kasance, duniyan shi da lahiran shi. To idan ya samu wannan, sai ga yaro zai tashi a cikin mutane kuma cikin al'umma, ya zama kuma al'umma na gari.
To malama, kuma me yasa take da muhimmanci ga iyali ita tarbiyya?
To alhamdulillah, tarbiyya tana da muhimmanci ga iyalai saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Wanda wannan wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa: "Waquduhan nasu wal hijara." Wanda wannan wuta makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. To ashe a nan aka samu lallai amfanin abin nan, ko mu ce matsayin tarbiyya, yadda take da amfani ga al'umma saboda wannan ayan.
To kina ganin wace rawa iyaye ke takawa wajen ba wa 'ya'ya tarbiyya a halin yanzu?
To alhamdulillahi, taka wanda iyaye suke game da ba ma 'ya'yansu tarbiyya a yanzu, a halin da muke ciki a yanzu, a gaskiya akwai naƙas, akwai rauni. Domin me? Yanzu ka duba yadda yaranmu suke tashi, saboda rashin kulawa da ba da nuna muhimmancin tarbiyya, yadda iyayen ba sa nuna muhimmancin tarbiyya, sai ga mafi aksari yanzu ki ga yadda rayuwar 'ya'yanmu yadda suke kasancewa saboda lalacewan tarbiyya. Amma idan muka duba da a iyayenmu da, yadda iyayenmu da suke, gashi dai alhamdulillahi ba ilimi ne suke da shi sosai ba, amma suna taka rawa sosai a wurin kulawa da ba da tarbiyya. Domin idan muka duba Idan shekaru, zan ce kamar shekarun da suka wuce, irin shekara 30, 40 da suka wuce, yadda iyaye suke kulawa da tarbiyya, hatta ya kai ga cewa yaro idan yana abu ba sai uwa ko uba ya fitar da furuci ko ya yi magana da baki ba. Kin gane? Kallo kawai idan iyaye suka yi ma 'ya'yansu, 'ya'yan nan sun san me iyayen nan suke nufi. Amma a yanzu halin da muke ciki, saboda raunin tarbiyya da muke da shi a yanzu, saboda yanzu za ka yi ko za ki kina magana ma yaro, yaro na tsaye na zura miki ido, balantana kin ce za ki kalle shi ne, kallo ne kawai don ya miki maganin abun da yake yi. Sai ya kasance wannan kallo na sai kai in ya kai gama sai ya ce, "Mama, me yasa kike ta kallo na ma haka ma?" Gashi dai ke kina ƙoƙarin ladabtar da ita ne a kan ki gyara ma abu, amma ita sai ta zo ta, "Me yasa ma kike kallon ta haka?" To kin ga nuna, kin ga nan a gaskiya a yanzu halin da muke ciki, gaskiya muna da rauni wurin maganar tarbiyya.
To me ya kawo wannan raunin?
Masha Allah.
Me ya kawo raunin wanda da iyaye sukan iya su koda da ido, amma yanzu iyaye ba su isa su ma yara haka ba?
To alhamdulillah, mafi yawa daga cikin abin da zan ce kawo wannan raunin, sai in ce mu a yanzu, mu iyayen yanzu muna nuna ma 'ya'yanmu soyayya ne fiye da duk yadda ake tsammani. Kuma a bayyane muke yin shi. Su kuma da iyayenmu suna so ɗin, amma ba za su taɓa nuna soyayyan nan a bayyane su nuna ma yaran ba. A misali yanzu abin da zan ce miki Aisha, yanzu a da a anguwa idan mutum ɗaya zai iya ladabtar da duk yaran eriyan wuri, kuma iyaye su yadda su ji daɗi. To amma a yanzu halin da muke ciki a anguwa, in ba mahaifi ne da 'ya'yansa ba, ba wani makwabcin da ya isa, wani mutum da eriyan anguwa ya ce wai yau yara sun yi abu, bari ya fita ya ɗauki hukunci a kai, to iyaye sai su fita su yi ca a kan shi.
To fa.
Saboda me? Saboda yanzu yadda suke nuna ƙaunan 'ya'yansu, suna nuna soyayyan 'ya'yansu a fili, kuma suna nuna ma yaran akan suna son su. To sai wannan sai ƙara kawo mana lalacewan tarbiyya. Tunda a matsayi da mutum ɗaya zai iya ba da tarbiyya ga duk yaran anguwan, kuma a tarbiyyantu kuma a tafi haka. Hai, bari in baki labari, wallahi ni na san a tashi na akwai waɗanda na san muka tashi da su da iyayenmu. In ba shekarun kusa-kusan nan ba, wallahi ban san waɗannan mutanen ba wai uwa ɗaya uba ɗaya suke da mahaifina ba. Saboda me? Muna gani kawai waɗannan baffanninmu ne kawai, iyayenmu ne. Na jini ne. Sai daga muke ji ashe zama ne kawai ya haɗa su. To a yanzu mu ba za mu iya wannan ba.
To fa, me yasa ba za a iya yi ba kike gani?
To abin da na faɗa miki, saboda son yaran da muke nunawa. Muna son 'ya'yan, ba mu son abin da ya taɓa 'ya'yanmu. Duk abin da ya faru, mu zuba ido a kai kawai mu bari. In wani ya ce zai yi hukunci, ya zama tashin hankali. To wannan son da muke nuna ma yaran shi ya kawo mana wannan illan.
To malama, a wannan zamanin da muke cikin, kina ganin menene manya-manyan ƙalubale da ake samu a wajen ɓangaren tarbiyya?
To, manya-manya ƙalubale da ake samu a ɓangaren tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana cewa, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkanku masu kiwo ne, kuma dukkanku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. To, wannan barin kulawa da duba kulawa da kiwon wannan kiwon da Allah ya ba mu, domin me? Yaran nan da Allah ya ba mu amana ne. Amma yanzu sai muka cire wannan amanan nan. Ba ma ku ɗaukan su lalle amana, mu duba ya za mu ba su tarbiyya. Farko, rashin tsayawa ga ilimin addinin su. Sannan ga ilmi na rayuwa na duniya, wanda yanzu aksari mafi yawa ka ga yadda iyaye suke ɗaukan 'ya'ya daga wani gari, yaron da bai wuce a masa wanka a goye shi ba, amma sai a ce an raba shi da state, da garin inda yake, an kawo shi wani gari daban, wai ya zo yana almajiranci. Wanda haƙƙin nan ku iyayen nan Allah ya ɗora wannan haƙƙin amana ne, haƙƙin 'ya'yanku nan a kanku.
Ka ɗauki yaro ka kama wani daban yana zaune, ka ce ya kula maka da wannan yaro. Sannan wannan bawan Allah nan da ke zaune fa, 'ya'yan nan fa ba ɗankan nan shi kaɗai ba, yara ne wanda yake sun fi 100. Kai da kake a gidanka bai wuce yaran nan biyar ko shida ko musamman yawa 10, ka gagara riƙe, kace ka kawo wanda zai yara kusan 100 a hannun shi ya maka tarbiyyan yaro. Kin ga da zai samu tarbiyya.
To malama, bari mu ɗan tsagaita, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To madalla, barkanmu da dawowa. Za mu ci gaba da tattaunawa inda muke tare da ita amiran ƙungiyar Initiative for Women Muslim of Nigeria, wato IMWAN, inda muke tattaunawa da ita akan wannan babban batu na tarbiyya. Malama, mun dawo, za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah, kamar yadda na bayanin da na yi, babban illa shine iyaye su rabu da yara, su ɗauki 'ya'ya su ce sun kawo ma wani, kamar yadda na faɗa. Kai da Allah ya ɗora maka wannan amana ne a kanka. Wannan 'ya'yan nan da duk Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala yake bamu amana ne a gare mu, wanda kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkan ku za a tambaye ku abin da aka baku kiwo a kai. To don haka wannan amanan da Allah ya baka na wannan kiwo, na wannan 'ya'yan, ka ɗauke shi ka gagara, ka ce ka kawo ma wani ya maka tarbiyya. Malama Aisha, ki duba halin da ake ciki yanzu, yadda yara yadda suke ga wanda aka ɗauke shi, iyaye wasu sun ce ba za su iya bashi tarbiyya, su bashi su tsaya su karantar da shi ba, amma sun kashi wurin malami da zai karanta, amma su ne shago, su ne bakin stadium, su ne duk inda ake ba harkan karatu nan suke, wani karatu za su zo su yi? Kun ga wannan muna da illa babba akan wannan. Babba.
To, wasu sukan ce ai idan yaran suna gaban su ba lallai su yi karatu ba, amma in sun raba su da gida a nan za a samu, tun da wai kakanni da kakanni haka suka yi kuma sun yi karatun sun dawo.
A da kenan. A da haka an yi almajiranci, kuma almajiran da aka yi a da lalle ya bambanta da na yanzu. Malamai da da suke zama su yi wannan, lalle in ki duba yawancin manyan malaman mu duk almajiran sun yi karatu almajiran, amma a yanzu, a malaman yanzu da ake kama wannan ba almajiranci ba ne. Ba zan ce duka ba, amma mafi aksar, mafi aksar za ka ga yaran nan suna yawo babu karatu. Don su wuni suna wurin shaguna, ina suka yi karatu? Mai yiwuwa a ce da daddare ne, daren yaushe suke da time da za su yi wannan su karatu da abin nan? Don haka gashi kana yanzu yaro zai bar garin su, zai zo shekara 10, idan lokacin da duk ya tambaye shi, wallahi ɗaɗɗe za ki samu wanda suka iya Fatiha ma ballantana. Ni na ga wannan. Ya fi shekara nawa a Maiduguri, amma ya dawo Fatiha wannan babu shi. To ina karatun yake? To example wannan ya shafi duk sauran, sai mu ɗauka kuma yawancin su hakan ne. To wannan abu gaskiya illa ne.
Da tarbiyya.
Da tarbiyya. Sannan kuma waɗanda suke gidan, wanda ake gida tare da 'ya'yan, iyayen gaskiya ba sa sa ido akan 'ya'yan. Wasu kin ga tallace-tallacen yaran mata, shi ma babban illa ne wanda yake lalacewa tarbiyyan 'ya mace. Fitan talla, yaro ne ko yarinya ne, sai a ɗora mata abu pure water ko kuma ɗan abun da bai wuce tire, bai wuce 2,000, 5,000 ba, tun safe har rana ta faɗi. Ba islamiyya, ba boko, ba sallah, ba karatun allo, wani tarbiyya ne?
Wani ma za a ce idan fa baki sayar ba fa kar ki
Mu je kar ma mu je wannan mafita ma da ta yi tun safe din, wannan ranan wunin ranan nan da ta yi, wani tarbiyya, me take yi? Tana nan. Kuma ki duba inda za, yawanci ki duba inda za ki samu inda maza suke, za samu yaran nan suna wannan wurin. Sannan na biyu, kamar yadda ka faɗa, a zo kuma ba a sayar ba, a dawo, ko kuma a sayar kuɗin bai cika, a uwa ta kore. Nan iyayen mu karan kanmu, waɗanda suke gida ba je tallan ba, waɗanda suke gida, in dai har akwai abokanayen zama, to mafi yawa a nan ma ana samun illa na wurin tarbiyya.
Ko me yasa kika ce haka?
Yauwa, na ji daɗin wannan tambayan ki. Abin da ya sa, idan muddin har alal misali akwai mata biyu a gida, kowacce tana da 'ya'ya. To a yanayin ɗayan tana da tarbiyya, ita tana da kulawa da mijinta, tana da bin, tana masa da'a, tana masa biyayya, har 'ya'yanta tana nuna yadda za su yi biyayya mahaifinsu. Ita kuma ɗayan babu wannan, aka samu akasi, ba a samu irin na wannan ba. Mijin ina hankalinsa zai koma? Kan ita wanda take biyayya.
To daga nan da ita da 'ya'yanta su ne masoya, su ne masoya a wurin miji ko. Ita kuma tana ganin cewa ita kuma miji baya son ta, baya son 'ya'yanta. To a nan muna samun lalacewan tarbiyya. Ita wannan uwa da kanta ita ne na ɗaya take koya ma ɗanta sata. Na ɗaya take koya ma ɗanta rashin ɗa'a.
To fa.
Ita karan kanta me yasa take koya ma ɗanta? Tambaye ni ta yaya za ta yi ta koya ma ɗanta sata?
Ta yaya kenan?
Tunda uban nan yana son wannan mata da kuma 'ya'yanta, ba soyayyan ba irin wanda ake son ta ba. To za ta nuna duk abin da uban nan yake ma wannan matan da 'ya'yan, ya ta nuna ma yaron ita ma shi ma gidan ubansa ne, shiga ɗakin ubanka kai duk abin da kake so.
Wato za a ba shi right.
Tana ganin ita gwaninta ne. To a nan ma muna samun lalacewan tarbiyya. Daga nan yaro zai shiga, daga nan ɗauke ɗauke ɗakin baban shi, daga nan ba zai tsaya ba sai kuma har ɗakinta. Ba zai tsaya ba, daga nan sai a fita waje. To kaga lalacewan tarbiyya ya zo. Maimakon ta tsaya ta ga menene wannan take yi, take kula ƴaƴanta, take ba su tarbiyya, ta kwaikwaya ita ma ta sa ƴaƴanta kuma ta yi wa mijinta nan ita ma biyayya. To amma babu shi, ita dai dole kawai sai abin da duk yadda ke dole ƴaƴan su san cewa lallai gidan ubansu suna da dama su yi duk abin da suka ga dama.
Ikon Allah, ikon Allah.
Sannan ɗa'a zai nuna ma yaran kar su yi ma babansu nan ɗa'a saboda ai baya son su.
Baya son su.
To daga rashin ɗa'a na baban sai zai shafe ta ita karan kanta, sai shafi kuma na waje, ba wanda ya isa musu magana. Don haka daga nan yaro ya samu duk abin da ya ga dama zai yi kai tsaye. Daga nan ya fita tun safe, baki san ina ya tafi ba, baki san da wa suke ba, yana nan yana tare da wasu wanda su lalatattu, wanda su ba su tarbiyyar. Daga nan an shiga shaye-shaye, daga nan an zama barayi, daga nan ya zama komai ya lalace.
Ikon Allah. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
Akwai kuma wani sabon salo da iyaye suka ɗauko, wato a turanci ana ce masa gentle parenting. Wai wato idan yaro ya yi abu ba za a tsawatar masa ba, ba za a masa faɗa ba, kawai sai dai a bi shi a lallama. Ko da baƙo misali ya zo gida, sai a ce yaro fa sai ya zo ya tsaya a kanku, ko kuma a'a a ce ai ki ba shi waya, yana son game. To malama, me za ki ce a ɓangaren tarbiyya? Wannan babban ƙalubale ne ko kuma ya dace iyaye su ɗauki wannan salon?
Wannan babban ƙalubale ne, kuma wannan babban ƙalubale ba ma iyaye, ko da yake alhamdulillahi a gwamnatance an ƙoƙari an datsa wannan abun. Don haka dama a gwamnatance ma abun da ake son a ɗora
Wannan sabon salo.
wannan Sabon. To amma alhamdulillahi tunda bill ɗin an yi ba a samu an ƙi a yadda, saboda mu tsarin musulunci bai yadda da wannan ba. Kuma na san ko tsarin addinin Kiristanci bai yadda da wannan ba. To amma duk iyayen da suka ɗauki wannan, su kuma a ra'ayin suka ce haka za su tafi da 'ya'yansu, to a gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne ba. Ba kuma son ɗa ba ne ba, domin idan kana son abunka to dole ka gyara shi. Yadda kuma in kika gyara shi yadda an ce ki ƙi naki duniya su so. Yauwa, idan kika so naki duniya sai su ƙi shi. To haka dole gyaran da zaki bari gyara da duniya za su so, kuma zai zama mutumin kirki wanda zai zama al'umma ne na gari ga duniya. To duk wanda suka ɗauki wannan ra'ayi na wannan cewa yaro ba za a mishi magana ba. Ai yaro ko komai tsufansa, in ke uwa da uba kuna nan, to dole ne ku masa magana. Ai duk ran da yaron da ya rasa wanda ma zai masa faɗa ma yayi asara ga rayuwarsa. Yanzu na ku cewa ku ba za a masa faɗa ba, ya zo ya tsaya akan mutane a nuna cewa yana son waya, yana son menene don ya wannan ba tarbiyya ba ne, nan lalacewan tarbiyya ne.
Wani fa har aka fasa mishi waya.
Lalacewan tarbiyya ne, domin mai mabarin ma ya waya ga yaro a ce a bama yaro, domin yaran nan wallahi yadda muke ganin su, su ɗin nan fa kwakwalwansu sun fi namu da muke mu ɗin nan muna ganin girma kwakwalwansu, abinda za su iya sani a waya. Ke za ki riƙe waya shekara 10 baki san akwai a cikin waya ba, amma yaro yanzu mai shekara 6 abinda zai iya sani miki abinda ke cikin waya. To don haka yana daga cikin abin da ya ƙara lalace, kin ga batun wayan nan yana daga cikin abin da ya ƙara lalata tarbiyya. To don haka duk iyayen da suke gani wannan gwaninta ne, to ba gwaninta ba ne, suna ƙara lalata tarbiyyan 'ya'ya ne.
To akwai wasu makarantu za ki ga za a ce a ba wa yaro irin tab waya ko babba hakan nan sabida ya taimaka masa wurin ɓangaren karatu. To wani kula ya kamata iyaye su sa akan wannan wayan da za a ba wa yaro don ganin cewa kar tarbiyyar yaron ya samu rauni?
Eh to amma Aisha, ina ganin duk wanda makarantu dai kam da za su ce a ba ma yaro, wato yanzu lokacin yaron ya fara hankalinsa. Amma ba yaro dai ɗan ƙarami a ce a bashi waya ba.
Domin sai wanda yake yanzu, wanda ya fara ya tafi university, akwai abubuwa da wanda waya zai masa amfani. Shi wannan already kafin ya tashi ya samu wannan tarbiyya.
Daga secondary akwai makarantar da na sani, daga secondary an ce doka ne ma a sayan musu waya.
To.
Doka ne aka bayar.
To gaskiya To gaskiya in har haka, wannan ko ba daidai ba ne ba. Dole iyaye su tashi su kai kukansu, su san domin me abubuwan da ke ciki. Yau da tab ɗin nan za a shirya na karatu ne kamar yadda ake abun nan yan NGO suke, ana shirya magana karatu ne, setting na karatu zalla, wannan ba laifi. Amma asalin waya a saye shi a ce a ba ma yaro, to wannan illa ne. Domin me? Abin da ake buƙata ya karanta ba shi zai karanta, abu daban ne zai karanta a cikin wannan waya. Amma inda tab ne za a shirya wannan, a yi programming ne, abubuwa na karatu ne, wannan ba laifi, yaro zai taimaki yaro, wannan daidai ne. Amma a sai waya ne, babban waya, a je a sai a zo a bama yaro don saboda ya taimaka masa karatu, to ko da akwai abin da zai to abin da zai lalata mishi karatu ya fi abin da zai taimaka masa karatu.
To ya iyaye za su bi da wannan ɓangaren?
Sai su ne dole su kai kukansu. Ba akwai abin nan ba a makaranta? Sai su kai fara, su je su haɗu su kai kukansu, gashi gashi gashi, dole dole kuma a cire abu, tunda abu ne wanda yake su makarantan su ma su ai makaranta gyara tarbiyya ne ke ai, ba lalata tarbiyya ba ne ba. A matsayin su na masu gyara tarbiyya ne. Tarbiyya tashi daga gida, idan yake kuma makaranta, daga makaranta sai gida wurin iyayen yara. To dole su ma su san cewa wannan illa ne, a gyara tarbiyya.
To malama, daga ƙarshe wace irin shawara zaki bai wa iyaye?
A gaskiya ina kira mu gaba ɗaya mu iyaye, a gaskiya mu yi ƙoƙari mu gyara tarbiyyar ƴaƴayenmu, domin nuna musu so da ƙauna da muke yi. Ba ce kar ka nuna ma ɗanka so ba, amma ka nuna so ɗin, ka nuna yaya son nan, yaya zaki ki nuna masa so, ƙauna, ki nuna yadda ƙauna, yadda Alƙur'ani ya ce, yadda sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun a farko, ya ce addibul auladikum bi Qur'anil Karim wa hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine za a fara sanya musu soyayya a fara cikin zukatansu. Daga nan suna tashi ana ladabtar, ana nuna musu, an sa su akan ilimi, suna karatu a kullum. Kuma a yanzu abin da ya kullum iyaye mu matsar da yaran mu kusa da mu, mu zama mu ne abokanayensu, mu ne ƙawayensu. Rashin kulawa, matsar da su, shi ma babban illa ne. Ina kira ga domin me mu iyaye mafi yawa kullum yaro ya kai mukan kun dame mu, ku fita, ku fitan nan fa, su tafi ba su je ko ina ma ba ruwanka. To wannan illa ne a gare mu. Don haka duk abin da ke ba a ce lallen kuna hira yaro ya zauna ma ya koma gefe, amma koran shi ya tafi illa ne babba.
To wasu iyayen ma ai kwata-kwata ma ba sa yini da yaron.
Shine babban, to kin ga babban illa.
Har uba, uba ya tafi
daga reno ma yanzu, daga masu reno, daga reno sai ga kome yan renon suke ma yaro, uwa ba abin da ya dame ta. To wannan babban illa ne. Don haka wajibi ne mu ja ƴaƴayenmu, rayuwa ta canja. Mu ja su a jiki, duk wani abun da ya dame su in mun ja su a jiki za su gaya mana. Amma in ba mu ja su a jiki ba, yaro sai ya gama duk abun da yake yi. In ɗa mace ne, in ɗa namiji ne, ba za ka iya sani ba, sai abu komai sai ya ɓaci tukunna, daga baya ki zo ki ce kina fahimta, kina kuka a kai. Haka kuma uba shi ma da safe da asuba zai tashi, tashi ƴaƴanka ku je masallaci. In wanda zai tafi church, tashi ƴaƴanka ku tafi church. Suna ganin yadda kake yi, suna ganin abun da yadda kake tafiyar da rayuwanka, haka yaro zai tashi. Amma kai ka tafi church, ɗanka na kwance a gida, ka tafi masallaci, yaronka na zaune a gida, ko ya fita ma bai ba san ma inda yake ba.
Wani daga uban ma har uwan ma ba su tashi ba.
To don haka wajibi ne sai mun gyara wannan, mu dawo da hankulanmu akan ƴaƴayenmu. Mu dawo da hankulanmu akan ƴaƴayenmu. Wannan shine babban abin da nake kira ga iyaye. Mu matsar da su, mu san motsinsu, mu san me ke tafiya, domin yanzu abubuwa da yawa wanda yanzu idan mutum ya sake kaɗan to abu ya zai lalace.
To madalla malama, muna godiya sosai da kika kasance a wannan shirin. Muna godiya sosai. Madalla masu kallon mu. Tarbiyya dai nauyi ne da ya rataya akan kowa. Idan muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu yadda ya kamata, za mu gina al'umma ta gari. Da fatan za ku biyo mu a wani makon domin jin sabon shirin. Sunana Aisha Adamu, nake wa kowa da kowa fatan alkhairi.